Masu saurare, Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a shirinmu na hantsi na wannan rana ta Laraba, wanda a cikinsa za ku ji cewa an kasa cimma gaci a ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine bayan tattaunawa ta sa'a 5 a Moscow, amma Rasha da Amurka sun ce an ɗan samu ci gaba. Ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke kula da harkokin miyagun ƙwayoyi da manyan laifuka ya ce an samu ƙaruwar noman miyagun ƙwayoyi na ganyen opium a Myanmar. Yau take ranar 3 ga watan Disamba, wadda rana ce ta masu buƙata ta musamman a faɗin duniya, ko yaya ranar ta riski masu buƙatar a Najeriya?
Kullum gwamnati na cewa ba ta son bara, kullum tana jefa mu a cikin bara. Akwai matsin tattalin arziki, rashin tsaro ya ƙara jefa mu cikin wata ƙalubale mai girma, domin mutanen da suke ƙauyuka suna samun abin da suka ci, a yanzu sun dawo cikin garuruwa.
Yau take wato Real Madrid wadda take cikin tasku za ta bakunci Atletico Bilbao a gasar La Liga. Ko yaya magoya bayan Madrid ɗin ke ji da karawar?
Ƙungiyar tamu tana cikin wata mashashara a ta rashin cin wasanni a kwana biyun nan.
Wasa ne wanda take ɗauke da sarkakiya. Ita wannan kuma ƙungiyar ta Atletico Club ƙungiya ce wanda ko a lokacin da muke da kyau tana dan kawo mana cikas.
To za a ji waɗannan da ma wasu rahotannin inda ni Muhammad Annur Muhammad zan gabatar da shirin, amma yanzu bari mu fara da labaran duniya tukuna. An kammala tattauna a Moscow tsakanin shugaban Rasha Vladimir Putin da wakilin Amurka na musamman Steve Witkoff a kan shirin zaman lafiya na yaƙin da Rasha take da Ukraine ba tare da cimma wata nasara ba. Sai dai masu shiga tsakani na ɓangaren Rasha sun bayyana ganawar ta sa'a 5 a matsayin mai alfanu. Kuma sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce an ɗan samu ci gaba. Amma kuma jami'in fadar gwamnatin Rasha Yuri Ushakov ya ce ba a cimma matsaya ba dangane da yankunan Ukraine waɗanda Rasha ke son kama iko da su. Ya ce Amurka ta sake gabatar da wasu ƙarin takardu huɗu bayan daftarin shirin zaman lafiyar na yanzu. Yanzu dai wakilin musamman na Amurka Mr. Witkoff an ce ya bar Rasha kuma ana sa ran zai sake ƙarin tuntuɓa. Ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke kula da harkokin miyagun ƙwayoyi da manyan laifuka ya ce an samu ƙaruwar noman ganyen opium a yanzu inda ya kai wanda bai taɓa kaiwa ba a cikin shekara 10 a ƙasar Myanmar. Wannan dai shine binciken ofishin na huɗu tun bayan da sojoji suka karɓe iko da ƙasar, abin da ya nuna an samu ƙarin kashi 17 cikin 100 ina aka kwatanta da bara. Hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ƙaruwar ta ƙara tabbatar da Myanmar a matsayin ƙasar da ta fi samar da wannan muguwar ƙwaya a duniya bayan raguwar da aka samu a Afghanistan. Rahotanni na cewa ana can ana ta ƙazamin fada a yankin kudancin tsakiyar Sudan tsakanin rundunar sojin ƙasar da kuma ƙungiyar RSF. Sojojin da sun ce sun ƙwace garin Mabsuta da ke kudancin Kordofan, amma kuma dakarun rundunar da ke arewacin Kordofan ɗin na fama da harin jiragen sama marasa matuƙa. Mazauna babban birnin El Obeid sun ce sun ga hayaƙi na tashi daga wani sansanin soji da ke birnin.
All attempts to broker a ceasefire have proved fruitless.
Wakilin BBC ya ce duk wani yunkuri na dakatar da buɗe wuta ya ce ya ci tira a tsakanin inda ɓangarorin biyu ke kafewa kan wasu sharuɗa da ba za su yiwu ba. Jihohin Kordofan ɗin uku sun kasance fagen daga a yaƙin basasar Sudan ɗin na wata 30 inda a yanzu ƙungiyar ta RSF ta kame Darfur. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Gwamnatin shugaba Trump ta dakatar da duk wasu bukatu na neman shiga Amurka daga mutanen da suka fito daga wasu ƙasashe 19 waɗanda daman tuni ke kan haramcin shiga ƙasar. Ta ce ta yi hakan ne domin kare lafiyar jama'a. Daga cikin ƙasashen da abin ya shafa akwai Afghanistan da Somalia. Ɗan Afghanistan ne ake zargi da harbin wasu sojojin gwamnatin tarayya biyu a Washington a makon da ya gabata. Kuma baitul malin Amurka na bincike kan zargin cewa kila an karkatar da wasu kudade na haraji na Minnesota ga ƙungiyar Al-Shabab ta Somalia. Sauran ƙasashen da haramcin ya shafa dai sun hada da Venezuela da Cuba da Burundi da Togo da kuma Saliyo. Bayan da aka shiga wato bayan da aka ƙirga sama da kashi 2 bisa 3 na ƙuri'ar da aka kaɗa a zaɓen shugaban ƙasar Honduras, ɗan takarar jam'iyyar Liberal mai sassaucin ra'ayi na kan gaba da ɗan bambanci kaɗan akan abokin karawarsa mai ra'ayin riƙau wanda shugaban Amurka Donald Trump ke mara baya. Salvador Nasrallah na kan gaba da rinjayen ƙasa da kashi 1 bisa 100.
I think Hondurans expected it would be a tight race. I think very few thought
Wakilin BBC ya ce, "Ina ganin 'yan Honduras sun sa ran za a yi kankan a zaɓen, amma ina ganin kaɗan ne suka yi tsammanin za a yi kurkusa haka." Kirgen ƙuri'u da ya gamu da matsaloli na na'ura, abin da ya sa hukumar zaɓen ƙasar ke roƙon jama'a da su kwantar da hankalinsu. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su, inda za mu nufi Indonesia. Mutane fiye da 753 ne dai suka mutu kuma 650 har yanzu ba a gansu ba sanadin ambaliyar ruwa da zabtarewa ƙasa a tsibirin Sumatra na ƙasar ta Indonesia. Hukumomi sun ce sama da mazauna miliyan 1.600 ne dai suka rasa matsugunansu. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Fiye da mako guda bayan da guguwar Sanyar mai tafiya da ruwa da iska ta afkawa yankin Sumatra na ƙasar Indonesiya, kawo yanzu akwai yankunan da ba a kai wa ɗauki ba, ciki har da sassan Tapanuli Tengah da kuma Aceh, saboda guguwar ta lalata hanyoyi da kuma gadoji. Ana dai amfani da jiragen sama wajen kai kayan agaji a wasu yankuna masu wahalar zuwa, yayin da ake amfani da jiragen ruwa wajen kai ga mutanen da suka makale a ƙauyukan yankin Aceh. Sai dai abin damuwa shine yadda za a raba kayan agajin cikin sauri a yankunan da guguwar ta lalata musu hanyoyi, saboda an tanadi isassun kayan agaji, amma yadda za a raba su ne matsalar. Haka kuma a cikin matsugunai masu fama da cunkoso, ɗaruruwan mutanen da aka kwashe a yanzu na fama da matsanancin zazzaɓi da ɗaukewar numfashi da cututtukan fata, yayin da rashin tsaftar muhalli ke ci gaba da zama abin damuwa. Adadin waɗanda suka rasa rayukansu sanadin wannan ibtila'i ya zarce 750, yayin da fiye da 600 sun ɓace kuma fiye da miliyan 1 sun rasa mahallansu.
Raliya Zubairu kenan da wannan rahoto. Yanzu kuma sai Najeriya, inda bayanai daga garin Chacho a jihar Sokoton Najeriya suke cewa har yanzu babu wani labari game da wata amarya da ƙawayenta da sauran wasu mutane da aka sace daga garin a ƙarshen makon da ya gabata. Al'amarin da ya bar iyayen amaryar da dangi da sauran jama'ar gari cikin tashin hankali. Daman dai To jama'a, gafarce mu, za mu sake dawowa kan wannan rahoto nan gaba. Yanzu bari mu tafi wato batun wato masu buƙata ta musamman, inda a dukkanin ranar 3 ga watan, wato dukkanin rana irin ta wato 3 ga watan Disambar kowace shekara ake gudanar da bikin ranar masu buƙata ta musamman a faɗin duniya. A bana dai hukumar lafiya ta duniya WHO ta ce ta mayar da hankali kan samar da kuɗaɗe domin kula da lafiyarsu don sauya musu rayuwa da ta iyalinsu da kuma al'umma baki ɗaya. Akwai kimanin dai masu buƙata ta musamman biliyan 1 da miliyan 300 a duniya da ke fuskantar tsadar jinya da rashin tallafin magunguna, lamarin da ke ƙara sanya iyalai masu rauni cikin ƙangin talauci. Alhaji Sani Muhammad shine galadiman makafin Sokoto, ya yi wa Ahmad Kabo Idris ƙarin bayani.
Tana da muhimmanci matuƙa gurinmu domin a nan ne muke haɗuwa da juna, mu yi addu'o'i, mu yi ainihin tantauna ta wayar da kai a masu lalura matsayin na shugabanni ɓangaren masarautu da kuma ƙungiyoyinmu domin fahimtashe su tashi tsaye game da harkar neman ilimi da kuma sana'o'i don dogaro da kai.
Wane ƙalubale kuke fuskanta?
Kullum gwamnati na cewa ba ta son bara, kullum tana jefa mu a cikin bara. Akwai matsin tattalin arziki da ainihin wannan tallafin mai da aka jaye ya shafe mu ƙwarai da gaske, saboda mu ne al'ummar da take da ƙarancin ƙarfi a cikin al'umma. Kuma dole mu yi amfani da wannan zirga-zirga kamar yadda kowa ke yi. Kuma muna da ƙarancin kuɗi a hannayenmu, kuma akwai ƙarancin tattalin arziki. Rashin tsaro ya ƙara jefa mu cikin wata ƙalubale mai girma, domin mutane da suke ƙauyuka suna samun abin da suka ci. A yanzu Ahmad sun dawo cikin garuruwa inda yake da sauƙin wannan matsala ta tsaro.
Akwai kiraye-kiraye da kuka shayi na ganin an ba ku wani kaso na guraben aiki da ganin cewa an ba ku dama a guraben mulki, kamar an samu nasara a wannan ɓangare?
A'a, ba samu ba. Domin a matakin ƙasa an yi hukumar masu buƙata ta musamman, babu wani abu da muka san tana yi irin yadda ya kamata ta yi. An dai ƙawata kuma an samu mata shugabanni, amma yanzu irin wannan rana ta masu buƙata ta musamman ya kamata a ce kowace jiha sun isar da wani saƙo na daga ofis ɗin domin amfanar da masu buƙata ta musamman. Gaskiya kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba.
Ku daga ɓangaren ku wani ƙoƙari kuke yi wajen ganin hukumomin da aka kafa domin ku sun yi abin da ya kamata wurin samar muku da mafitar da kuke nema?
Ba kai ne Ke jagoranta hukuma ba a ƙashin kanka na matsayinka na ne zai asa. Idan dai za a sa wani, to kaga nan matsalar take, tunda mai ɗaki shi yasa inda ɗakin shi ke ruwa. Matuƙar ba masu lura ta musamman aka ba damar su ba, to ba wani ƙoƙari da muke iya yi, domin wanda yake da lafiya don ya zama wakilin mu a hukumar masu buƙata ta musamman, an yi je wurin gwamna ta kan shi yake yi.
Wasu za su ce ba ku fito kun nuna kun shirya karɓar jagorancin waɗannan hukumomi ba, shi yasa ba a bawa mutanenku.
Malam Ahmad, ko aka ce haka bai sani ba ne. Mu da aka yi siyasa tare da mu, ba a fi mu zaɓe ba, ba a yi mu dagiya wajen shige ba ta ci don a yi nasara ba, ba a fi mu taka rawa ba. In dai kuɗi ba kuɗi mutum zai sa shi siyasa ba. Jiya da za ka yi siyasa a Najeriya haka za mu yi. Jiya da za ka taka rawa don a yi nasara haka za mu yi. To wanne ne kuma hituwa fili? Kuma in an ci zaɓe za mu je a zauna da mu, za a yi alƙawalla. Kayan zaɓe za a zauna za a yi alƙawalla. Amma da an ci zaɓe kuma duk alƙawarin da an kai muka je murna an ci zaɓe aka watsi, shikenan mu an ƙare da mu.
Wasu za su ce kamar ba ku bibiyi waɗannan alƙawura ba shi yasa.
Muna bibiya ƙwarai da gaske, ai ba bibiyar da ya wuce kana son ganin shugaba. To in shugaba bai son ma ka yi mai magana abin da a alƙawali ko hakkinka, ai ba zai ma yadda ka gan shi ba ko?
Waɗanne buƙatu kuke so a biya muku?
A yi ƙoƙari a ƙirƙiro da ainihin ma'aikatu na koyar da sana'o'i domin inganta rayuwar masu lura ta musamman. A samun mana da tallafi bayan an koya ma sana'a baka jari don an ka inganta rayuwar. Ba mu kason mu na aiki da gwamnatin tarayya ta yi doka cewa muna da kaso 5% su sanya hukumomin masu buƙata ta musamman, kuma a sa mu masu buƙata ta musamman mu jagoranci wannan hukumomi.
Alhaji Sani Muhammad kenan, Galadiman Makafin Sokoto. To yanzu bari mu sake koma wancan rahoto da muka fara gabatarwa dangane da sace wata amarya da ƙawayenta da sauran ƙawaye a Chacho, a wato garin Chacho kenan a jihar Sokoton Najeriya. Al'amarin da ya bar iyayen amaryar da dangi da sauran jama'ar gari cikin tashin hankali har zuwa yanzu. Daman dai jama'ar yankin sun daɗe suna fama da hararen 'yan bindiga. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmad da ƙarin bayani.
Kwanaki 4 kenan da sace wata amarya da ƙawayenta da sauran wasu mutane a garin Chacho na yankin ƙaramar hukumar Wurno ta jihar Sokoto, amma har yanzu ba amo ba labari game da su. Ko da yake hana rantsuwa 'yan bindigan sun yi kira ta waya, a cewar Abdullahi Aliyu Chacho, mahaifin amaryar.
Halin da ake ciki yanzu dai gaskiya ba wani labari. Labari dai na farko sun kira sun ce a kai mu ɗan gajiman gari waya kana a kai mai, kuma sai waya ya zo tsinke ko mu sa kira ba.
Su ba a kira su ba?
Ba a samun su, ko an kira babu network ɗin su ba a samu.
Shin ya wannan abu ya auku?
Wala ko abin dai mutanen mu na zamani suna irin bangar da ake yi daren farko misalin 12 da mintuka ne kawai sai muka ji su kuma sun haɗu cikin unguwa. Mutane wasu na bacci wasu na walki. Aka zabura aka ruga suka buɗa mutane wuta, suka samu yaron maguna suka yi mai halbi, kuma gaskiya ya samu rauni ƙwarai halbin da suka masa. Bayan haka nan kuma suka faɗa wani gida suka binciki ɗakunan gidan, suka ɗauki mata uku gidan, suka wuce gidan amarya, kuma can amarya na cikin ɗakinta da abokananta, suka kwashe su gaba ɗaya suka wuce da su.
Su nawa?
Amarya da ƙawayenta ne su 11, sai wannan gidan da aka rabi yaron da aka raba gidan da aka rabe shi da matarsa da ƙauna shi da wata mata babansa, su uku aka ɗauka sun zama 14 gaba ɗaya.
To ba a kawo ɗauki ba lokacin da abin ke wanzuwa?
Gaskiya babu ɗaukin da aka kawo. Ɗaukin da aka kawo ko da aka kawo shi dai jami'an tsaro bayan sama da awa ɗaya sai suka zo bayan ayyukan aiki.
Sai dai wasu daga cikin mutanen 14 da aka sace sun sami sa'ar kubutowa, waɗanda suka hada da wata mai goyo da ƙannan amaryar su biyu.
Daga cikin 14n nan uku sun samu dawa tabbas.
Wani labari suka dawo da shi?
Labarin suka dawo da shi suka ce musu ke kina gane gidanku da kina gane kiwa kuma gyara ke da yaron ki. Saboda yaron ta ya sha musu kai da kuka ya sauka kurota har ɗayan ma su ya bugi yaron ga kan sa da tila hannu sai ɗaya ci kai haka bugi yaron nan sai ce ki tana koma gida, ta ce tana komawa, sai ce ta koma gida mai yaro gwagwaye ita ragowa ɗan gyaran guda biyu da tambayi ɗayan ke wa cici ko wani amarci ga nan ga ya ce da kuma koma gida su biyu a sallama su suka dawo. Sannan saya na waya kiyar asuba kuma sun kai bakin ruwa, akwai wani malami sun wuce shi cikin mutanen 14 ga ya ce ya sallah, an ga ce ba zai sallah ba, sai ya sallah ce ba zai sallah ba, ce wallahi sai suka shi amma sai sallah, kuma suka ƙyale shi sallah amma suka ji kashi da ruwa, suka kira masu mashina suka zo wurin bakin ruwan suka ɗauki wayanda aka ɗauka.
Kamar sun ba da labarin halin da suka baro sauran?
To sun ba cikin hali mara daɗi gaskiya. Muna fatan Allah ya guna hanyar da za a an su muna su su dawo cikin ƙoshin su.
Abdullahi Aliyu Ya ce hare-haren 'yan bindiga sun daɗe suna addabar garin Chacho da sauran makwabtan garuruwa, kuma har yanzu ba su ga alamun kwaranyewar matsalar ba. Mun da yi ƙoƙarin jin ta bakin jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar ta Sokoto dangane da wannan batu, amma ba mu same shi ta waya ba. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
Ta yanzu ƙarfe 8 na safe ne saura minti 15 a Wurno da ke jihar Jigawa da kuma Wurno da ke jihar Sokoto, duka a Najeriya. Haka kuma yake a jamhuriyar Nijar. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbc.com, inda za ku iya karanta labarai da dumi su. Za kuma ku iya tattauna akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara. To gaba a cikin shirin za mu kawo muku labaran kasuwanci da tattalin arziki hamma da na wasanni. Yanzu bari mu nufi Zambia, inda a farkon wannan shekarar ne ƙasar ta Zambia ta fuskanci mummunan bala'in muhalli lokacin da wata madatsar ruwa a ƙauyen Kufai kusa da wani kamfanin haƙar ma'adanai na China ta rushe. Wannan mummunan lamari da ya haifar da malalar sinadarai masu haɗari daga kamfanin Sinometals, wato sinadaran da suka shiga cikin ruwa tare da gurɓata gonakin noma na yankin. Wakilar BBC ta Afirka Mayeni Jones ta je yankin Copperbelt na Zambia don binciko lamarin, ga kuma fasarar rahotonta.
Ina tafiya don ganin Frederick, wani manomi mazaunin yankin Kafoi, wanda wannan matsalar ta shafi albarkar gonarsa sakamakon malalar ruwa mai ɗauke da guba. Ina kewaye da gonaki, kusan a ko'ina busasshiyar ciyawa ce da ganye ne a ƙasa, babu wani abu da ke nuna alamar za a ci albarkar gona a nan.
I'm Frederick Chileshe Bwalya. I'm a farmer here in Twalima since 1992.
Ni Frederick Chileshe Bwalya manomi ne a Tuwalima tun 1992. Yanzu ina da shekara 72, ƙafafuna har yanzu suna ciwo, ciwo kuma mai tsanani. Na kasance ina dogarawa da sanda, saboda haka ba mu san makomarmu ba. Likita ya ce wataƙila idan muna amfani da wannan ruwan da ya gurɓace, hakan na iya haddasa matsala. Don haka mun nuna wa 'yan ƙasar Sin ɗin don su gane wa idanuwansu game da irin gurɓataccen ruwa da muke amfani da shi. Sun yi mana alkawarin za su gina mana rijiyar burtsatsai. Amma tun daga wannan lokaci har zuwa yanzu muna ci gaba da amfani da gurɓataccen ruwa.
Ina a gefen wani rafi a kusa da gonar ta Frederick, kusa da kogin Kafoi, wanda ya gurɓace a cikin watan Fabrairu. Babu wani abu mai rai da zaka gani a nan. Frederick ya ce kamfanin Sinometals ya ba shi diyyar fan 500, kwatankwacin dalar Amurka 700 kawai. Wasu masu sharhi sun ce wannan zubar gubar ta nuna wasu daga cikin matsalolin zuba jari na ƙasar Sin a Afirka. Mun sauka daga kan babbar hanya mun hau kan wata hanyar ƙasa, wani wuri mai sirri, domin mu yi hira da wani ma'aikaci daga Sinometals wanda ya yarda ya yi magana da mu, amma da sharaɗin ba za a faɗi sunansa ba.
Ta bakin wani mai fassara Lamek ya ce, babu wani tsaro sosai da kamfanin ke samarwa a nan, wataƙila wasu suna jin daɗi da samun kariya. Kayan samun kariya ba su da inganci da kashi 100 kuma suna da saurin lalacewa, kuma yana jin tsoro saboda a nan ne iyalansa suke zaune.
Mun tuntuɓi kamfanin Sinometals don jin ta bakinsu, to amma ba su amsa ba. Amma ofishin jakadancin China a Zambia ya faɗa wa BBC cewa kamfanin Sinometals ya yi aiki tuƙuru na inganta ruwan da ya gurɓace. Ya ƙara da cewa sun biya diyyar ga iyalai 454 kuma suna ci gaba da biyan ma'aikatansu duk da cewa an dakatar da aikin haƙar ma'adinai na tsawon fiye da watanni 6. Masu suka sun ce gwamnatin Zambiya ba ta yi wata hoɓɓasa ta a zo a gani ba bayan zubar ruwan mai ɗauke da sinadaran, inda suka danganta hakan da bashi dala biliyan 5 da ta karɓa a hannun ƙasar China.
Umar Shehu Elleman kenan da fassarar rahoton Mayeni Jones. Yanzu kuma ga Aisha Aliyu Jafar ɗauke da labaran kasuwanci da tattalin arziki.
Hukumar ƙididdiga ta ƙasa a Najeriya ta a watan Oktoban bana. Har ila yau a Najeriya, sana'ar wankin hula na ci gaba da bunƙasa a Abuja, babban birnin Najeriya, inda take ƙara buɗe hanyoyin samun ayyukan yi musamman ga matasa. Malam Zakariya'u wani mai sana'ar wankin hula ne a unguwar Mabushi da ke birnin na Abuja. Ga kuma abin da yake cewa game da yadda sana'ar ta hannun ta yi masa riga da wando.
Akalla akan samu sati ba a samu ba dai 30 zuwa dai har sama. Na yi gida da wannan aiki, ina biya wa yara na makaranta, kuma a ciki muke sha, muke ci, muke sutura da sauransu. Aiki na wankin hula, yanzu akwai na 700, akwai na 1000. Yawan na 1000 ya fi haske, ya fi shining sosai sosai.
Majiyoyi a ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur ta OPEC Plus sun bayyana cewa ƙasashe mambobin ƙungiyar za su gudanar da aikin tantance yawan man da suke haƙowa a shekara mai zuwa domin yin amfani da rahoton a shekarar 2027. Za a yi hakan ne domin tabbatar da cewa ƙungiyar ta tsara kasan man da kowace ƙasa za ta fitar wanda zai daidai da hakikanin ƙarfin kowace ƙasa. Hakan ya biyo bayan yarjejeniyar da aka cimma a ranar Lahadin da ta gabata, wadda ke nuna ci gaban da aka samu wajen warware wata matsalar da ke ciwa ƙungiyar ta OPEC Plus tuwo a ƙwarya tsawon shekaru.
Aisha Aliyu Jafar kenan, sai kuma Muhammad Abdu wanda ke dako da labarin wasanni.
Jama'a barkamu da hantsi, barkamu shiga filin. Yau Laraba za a ci gaba da wasannin mako na 14 a Premier League da za a fafatawa shida tsakanin Arsenal da Brentford, Brighton da Aston Villa, Burnley da Crystal Palace, Leeds da Chelsea, Wolverhampton da Nottingham Forest da wanda Liverpool za ta karɓa kuncin Sunderland. Gones wadda take matakin farko za ta buga karawar da ƙwarin gwiwa bayan da 'yan wasanta da suka sha jinya suka koma fagen daga. Da da Gabriel Jesus da Victor Gyökeres da Noni Madueke da Gabriel Martinelli da Martin Odegaard. Sai da yanzu Gabriel da Kai Havertz ba su gama murmurewa ba. Ana kuma tantamar da kyarna idan Leandro Trossard da William Saliba za su iya buga wasan.
Sunana Tanimi Ibrahim, magoyin bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal daga nan jihar Kano Dabo. Da ina ganin wasan zami nasara duk da rashin zakakuran 'yan bayan mu guda biyu, amma wannan suna nuna sun kama su ma za su iya. Wasan ina tunanin ina da ƙwarin gwiwa cewa za mu nasara a kai.
Nafsi Babawan ba Ukari daga jihar Taraba. Wasa ne wanda ban ɗauke shi a wasan da zai ba wa Arsenal wahala ba. Saboda ainihin mu magoya bayan Arsenal, Brentford dama a lokacin da bamu gyaru ba kuma bamu yi gyara wanda ya kamata ba suna ba mu wahala, amma yanzu kam ba mu da wani matsala da ita, za mu ci Brentford insha Allah. Of Gunners of Arsenal.
Wasu magoya bayan Arsenal kenan 'yan dagwai-dagwai samarin Arteta jikokin Arsene Wenger kofi haram. A jiya Erling Haaland ya zama na 35 da ya ci ƙwallo na 100 a Premier League bayan da Manchester City ta je ta dura 5-4 a raga Fulham, shine fara cin ta farko a Craven Cottage. A sauran sakamakon wasannin da aka buga a jiya, Everton ta je ta ci Bournemouth ɗaya mai ban haushi da wanda aka tashi 2-2 tsakanin Newcastle da Tottenham a St James's Park. Mexico za ta karɓa kuncin Portugal a wasan sada zumunta a baɗi domin bikin buɗe katafaren filin Azteca, wanda ɗaya ne daga cikin da zai karɓi bakuncin gasar kofin duniya baɗi. Haka kuma ƙasar za ta karɓi bakuncin Belgium a Chicago Soldier Field kwana 3 tsakani a shirye-shiryen da take na haɗakar shirya wasannin cin kofin duniyar. Katafaren filin da aka yi masa kwaskwarima zai karɓi bakuncin gasar kofin duniya karo na uku a tarihi bayan 1970 da kuma 1986. Za kuma a yi wasa biyar a filin a baɗi haɗakar da Mexico za ta yi da Amurka da kuma Canada. Kocin toga Brazil Carlo Ancelotti ya ja kunnen Vinicius Junior da cewar ya kamata dan ƙwallon ya kasance akan ganiya 100% idan ba haka ba ba zai je da shi gasar cin kofin duniya baɗi ba. A cikin watan Oktoba kocin ɗan ƙasar Italiya ya taɓa gargaɗin Nema da cewar ya nuna kansa a Santos kafin ya samu tabbacin gayyatar da za a yi masa nan gaba. Tawagar ta Brazil za ta yi wasan sada zumunta da ta Faransa a lokacin wasannin ƙasa da ƙasa tsakanin 23 zuwa 31 ga watan Maris ɗin baɗi. Athletic Bilbao za ta karɓa kuncin Real Madrid a wasan mako na 15 a La Liga da za su kece ni a yau Laraba. A bara irin wannan lokacin mai masaukin baki ce ta yi nasara 2-1. Real na fatan haɗa maki uku bayan kasa cin wasa uku a jere a baya a babbar gasar ta Molata Spaniya. Hakan ya sa ta koma ta biyun teburi da tazarar maki huɗu yanzu tsakani da Barcelona mai jan ragama. Ita kuwa Athletic Club tana ta takwas da makin ta 20.
Magana Siraju, ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Wasa ne da babu wani a tsaiko da zai kawo mana idan kai la'akari da cewar ƙungiyar tamu tana cikin wata mashashara.
A ta rashin cin wasanni a kwana biyun nan. So mun yi tuntuɓe sosai wanda ya ɓata mana rai har ya kai mu ga mun sauka da kan teburin gasar La Liga. So insha Allah ina ganin 'yan wasannin za su yi abin da ya dace wajen ganin doke ita Bilbao kamar da ci 3-1 ko da ci 2-0.
Kaka mai Madrid wasa ne wanda take ɗauke da sarkakiya. Idan aka yi la'akari da irin wasanni da muka buga baya wanda muka kasa tabuka abin a zuwa gani. Ita wannan kuma ƙungiyar ta Athletic Club ƙungiya ce wanda ko a lokacin da muke da kyau, lokacin da muke amsa suna mu Madrid, tana dan kawo mana cikas. Amma duk da haka a ƙarshe ƙungiyar ta Real Madrid da ta iya samun nasara, amma ba wani da gagarumar rinjaye ba.
Suraji da kaka kenan masu goyon bayan Real Madrid madara ƙwallo. A jiya Barcelona ta ci gaba da jan ragamar teburin La Liga bayan da ta doke Atletico Madrid 3-1 a Camp Nou. Kano Pillars ta ziyarci Rivers United a Fatakwal domin karkare wasan.